Bismillahirrahmanirrahim. Ci gaba da karatunmu na huruful hija'iyya. To, yau haruffan da za mu gani kenan akwai wannan harafi na to, to, to. Kuna gani in aka yi haka kawai sai a ja wata antenna haka. Kuna ganin shi kamar wata anten, anten kenan to. Yana da bambanci, muka ce wannan ita ake kira ta, wadda kamar kuna ganin tana da tuwo sama, ita ta. Amma shi wannan sai an cika baki wajen gayin shi, wannan sai an cika baki wajen gayin shi. To, to, to yana da bambanci da wannan ta. To, to, to su biyu ne, akwai irin shi amma mai ɗashi daga sama. Kenan muna da wannan muna kiran shi to. Idan muka yi haka sai muka yi ɗashi nan ga, sai ya zama zo, zo, zo. Kenan muna da wannan mai kama da anten, duka suna kama da anten, to. Wannan kuma mai kama da zomo tunda yana da ɗashi sai mu ce mishi zo, zo. Ta'un, za'un, ta'un da fataha sai mu ce to. Wannan kenan gashi to, to, to. Wannan kuma in za mu gayin shi da ƙarfi sai mu ce zo. Kenan kamar to ce mai ƙarfi sai mu ce zo. To, zo, to, zo, to. Ga nan kama da anten, shi kuma wannan zo. Sai mu ci gaba. Harafi na gaba shine kuna ganin shi ainun, haka take. Su ma su biyu ne suna kama da juna, guda tana ɗashi daga sama haka. Wannan ake kiranta ainun, wannan ana kiranta ghainun. To idan an yi fataha kamar yadda muka ce za mu sauƙe mutane, sai a kira wannan a. Kenan za a kiranta a, a, a. Wannan kuma za a kiranta gha, gha, gha. Kuna gani yadda ta yi kamar ta wani buɗe baki, kamar kana ma yaro magana yana ce maka a, a, a. To sai mu kira ta da a, a. Tana da bambanci da alif. Alif muna kiranta a Tukur, kenan ba tare da wani abin gaba, kawai a. Kenan wannan ta alif muna ce mata a, alhali wannan mai ainun ana ce da ita a, a. To shi ne muka ce tana kama da kama kana tare da yaro ya wani buɗe baki yana ce, kana tambayar shi yana ce maka a, a, a. Haka nake ganin ta. To wannan mai ɗan ɗashi kenan za ta ba da amsa da amsan tambayar da yaro yake mishi. A, a, ce to gashi. To ga sai ta zama ga kenan. Gashi to ta zama ga. Kenan a, gha, a, gha. Ga su haka ake rubuta ta. In kuka yi mata haka sai kawai ka ja ɗan babba ƙasa. Kenan gashi sai ka ja ɗan babba ƙasa. Guda tana da ɗashi ita ce gha, gha ita tana da ɗashi. Ita kuma a ba ta da ɗashi. A, gha. Wannan kenan a, gha, a, gha, a, a ga amsa, a, a ga amsa. Kenan a, gha. Muka ce wannan to tana kama da anten to. Wannan kuma zo, zo. To anten da zomo duk ɗaya ko? To wannan mai ɗashi ita ce ta zomaye. To zo kenan to, zo. Wannan kuma a, a. Wannan kuma muka ce gha, gha. Sai mu ci gaba. Sai wa'annan masu kama da juna, su ma kun ga haka ake, aka ɗan zuru sai ku yi haka.
Ku ɗan yi zero sai ku yi haka. Sai dai su guda tana ɗashi ne daga sama, guda kuma tana ɗashi ɗaya biyu daga sama. Yawwa. To, ita wannan ana kiranta fa, ita kuma wannan ana kiranta ƙa. Fa da ƙa. To, ya za a yi ku gane su? Kun ga yanda ita wannan ko? Kun ga duk ga su nan kwance amma ta miƙe ƙafafu ko? Ta miƙe ƙafa. To yanda ta miƙe ƙafa kin ga shi kenan ta zama fa kawai. Ta miƙe ƙafa ta zama fa. Ita kuma wannan kenan ta miƙe ƙafa amma dai kamar ƙafa biyu ne miƙe. To tunda ba a gani, to bari mu sa mata ɗashi biyu. To kamar dai ta wani miƙe-miƙe kenan za ka ce mata ƙaƙa. To ta zama ƙa. Fa, ƙa. Fa ga ta. Ita kuma wannan ƙa. Fa, ita kuma wannan ƙa. Ba ka ba, ƙa. Kun ga yadda take ƙa. Za ka yi haka sai ka sa mata abin ga ɗa biyu sama. Point ɗa biyu to ta zama ƙa. Ana kiranta normalement ƙafun. To tunda fataha ne za a kiranta ƙa. Ita kuma wannan fa'un za a ce mata fa. To mutane irin misali wanda ba su iya gayi ba sai ka ji suna cewa ka. To wannan ita ake kira ka, ita ce ta gaba zan danna ta rubutu. Kun ganta nan. Wannan ita ake ce ma ka. Kenan akwai bambanci tsakanin ƙa, ƙa muka ce ga yanda ake rubuta ta, kamar za ka cewa ƙai, to ga ƙa. Sai kuma ka, ita kuma ga yanda ake rubuta ta, kuna gani? Ka, kafun. Wannan ƙafun, wannan kafun. Ƙafun bil fataha ƙa, kafun bil fataha ka. Ita wannan ka ɗin kun ga yanda ake rubuta ta. To kuma har wa yau za ku iya samun rubutunta ya fito kamar haka. Ku ga wasu sun rubuta ta haka. To galibi wannan ana samun shi ƙarshen rubutu, wannan kuma farko ko tsakiyar rubutu. Za mu zo mu yi yanda ake me ake ce mishi na rubutu nan gaba. Kenan yanzu in muka dawo kan karatunmu in mun fahimta. Nan muna da to muka ce ko? Nan muna da to, to, to. Wannan kuma vo, vo, vo. Kenan ta ce, to ce, amma dai muka ɗan zuro harshenmu kuma mu cika baki. Vo, sai dai ba harshenmu ba waje za mu tura shi ba nan, za ka ɗan ɗaga shi ne can sama kuma kar ya taɓa haƙora. Vo, vo, vo. Ba ka liƙe shi da haƙora ba. Donc to, vo, to, vo, vo. Ba zuwa ba. Sai mun ji kamar kuma mun danne harshe. Ai wannan muna kiranta za ko? Wannan kuma muka ce za. To ita wannan mai ɗashi sai ka karanta an ji kamar wannan ta hoto, wannan ta hoto, sannan kuma da wata W ta hoto. To shi ne sai a ce vo, vo, vo. Allah ya sa mu dace. To kenan wannan to, to, vo, vo. Wannan kuma muka ce a, a, a. Wannan muka ce gha, gha, gha. Wannan muka ce fa, fa, fa. Ƙa, ƙa, ƙa. Wannan in muka mata fataha sai ta tashi ka, ka, ka. To, zo, a, gha, fa, ƙa, ka. Wannan gai mu ji mai kama da anten Wannan mai kama da antenna ko ka ce zomo. Za. Wannan kuma kamar kana ma yaro magana yana ce maka a, a, a. Wannan kuma kamar tana ba da amsa. Ga, gha. Wannan kuma fa, fa. Ta miƙe ƙafa ko? Fa. Ita kuma wannan kuma ƙa, ƙa. Ita kuma wannan kuma ka, ka. Muka ce wannan kakin za ka ga kuma ana rubuta ta misalin haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fahimta.